Magana ake yi ta inda aka kwana game da batun Mai Wushirya da kuma 'Yar Guda, wanda idan ana biye da kafafen yada labarai da kafofin sadarwa na zamani, an ga yadda suka karaɗe da batu, musamman ma kafafen yada labarai na zamani, an ga yadda suka karaɗe da batu na auren fitaccen ɗan TikTok ɗin nan Ashir Idris da aka fi sani da Mai Wushirya da kuma Basira 'Yar Guda. Wanda kuma kamar yadda aka sani, kotu ce ta ba da umarni, ta umarci hukumar Hisba ta Kano da ta tabbatar cewa ta ɗaura musu aure saboda dalilan da kotu ta bayar, wanda kuma kamar da masu bibiyar su a shafukan TikTok ɗin suka gani, sukan fito a miji da mata, wanda kuma suke nuna soyayya da wasu abubuwa masu kama da haka, wanda kuma kotu ta ga dacewar lallai su yi aure saboda tana ganin hakan ya fi dacewa da su a matsayin kamar wani horo ko kuma tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro, musamman ga masu wuce gona da iri a harka ta wasanni da suke yi. Idan ba a manta ba, bayan kotu ta ba da umarni, kowannensu daga ciki ya nuna amincewar shi, har suna batun cewar lokaci kawai suke jira. Ita kuma hukumar Hisba ta sanar da cewar ta shirya tsab domin aurar da su, ta sa su a tsari na auren gata da ta ce nan ba da daɗewa ba za ta yi. Ana cikin haka kuma kawai sai aka fara samun maganganu daga ɓangarori daban-daban. Mutane ana ta tofa albarkacin baki, wasu suna ganin auren Mai Wushirya da 'Yar Guda abu ne wanda zai ƙayatar, ko babu komai zai zama darasi ga wasu, wasu kuma suna kallon haka a matsayin kamar nishaɗi, a wasu kuma suna ganin haka kamar a matsayin gargaɗi da dai abubuwa makamantan haka. To sai gashi a kwatsam shi wannan Mai Wushirya ya fito ya bayyana cewar ya fasa auren Basira 'Yar Guda, duk da cewa kotu ta umarce shi da ya aure ta bayan an tuhume su da wasu laifukan yaɗa baɗala a kafafen sada zumunta. A bidiyon da ya wallafa ya ce, ko kuma duba da ƙorafe-ƙorafen da iyayensa suka yi da sauran abokai, ya tabbatarwa da al'umma cewar shi fa maganar auren nan babu ita. Har ma yana cewa tun farko ba a son ran shi ya amsa cewar zai auri 'Yar Guda ba, tsoro ne kawai na hukuncin kotu ya sa ya yi wannan amincewa. Ana cikin haka sai ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa NBA ta ce ai a ka'ida kotu ba ta da ikon ta tilastawa Mai Wushirya ya auri wannan 'Yar Guda ɗin. Take cewa bata amince da wasu rahotanni da kotun ta fitar ba, wanda kuma take cewa hakan da aka yi kamar ya saba da ra'ayi ko kuma haƙƙin shi Mai Wushirya. Ƙungiyar ta ce lallai akwai buƙatar a ce kotu ta sake duba hukuncin da ta yi kuma duba matakin da ya dace, amma ba batun yin tilas a kan ya auri ita 'Yar Guda ba. Halin da ake ciki a yanzu shine hukumar Hisba ta ce ta janye hannunta daga batun auren Mai Wushirya da kuma 'Yar Guda. Ta bayyana dalilinta, wanda daga cikin dalilan akwai batu na cewar ta ga akwai bambanci na yanayin zuban halitta tsakanin shi Mai Wushirya da kuma ita 'Yar Guda da sauran wasu abubuwa dai da suka shafi abin da hukumar ta ce ta yi la'akari da su, wanda hakan yasa ta janye daga hannunta game da wannan batu na aure da da aka shirya tsakanin 'Yar Guda da Mai Wushirya. Ga ma abin da mataimakin kwamandan hukumar Hisba na jihar Kano, Aminuddin Mujahideen, yake yi ga manema labarai dangane da matsayar hukumar Hisba akan auren nasu.
Ba mai godiya ga Allah da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato dama la'akarin da aka yi lokacin da aka kawo Idris da shi da Abasiya, abin da muka lura da shi wanda kotu ta duba shine soyayya da suka ce tana tsakaninsu da magana da suka furta da bakinsu na cewa sun yi ne sai aure, wanda ES na censorship da ya zo da su, abin da aka tabbatar mana kenan, prosecutor da jami'an kotu da lauyoyi da abin da aka tabbatar mana da shi, su ma a lokacin abin da suka tabbatar da shi kenan. Amma daga baya da muka zo muna bincike, an fara test test, ana gwaje-gwaje, ana zauna da su, ana jin ta bakin su, da kan sai suka tabbatar da abubuwa kamar haka, na cewa su abin nan da suka yi kawai entertainment ne, content creation ne, babu wani soyayya a tsakaninsu, ba wani fahimtar juna. Shi kuma a musulunci wannan yana cikin gaba mai ƙarfi, saboda dama sai ma an yarda da soyayya tasu da fahimtar juna, sannan za mu ci gaba test test ɗin da muke, sannan mu samu consent na iyayen nasu gaba ɗaya, ita waliyinta, shi kuma jibincin sa, sannan kuma a zuba a gida inda za a zauna a duba sana'a, sannan a ci gaba duba lafiya, a test ɗin ƙwaƙwalwa, sannan kuma a zo magana aure. Amma tun da aka zo ma ba a zo ma magana sadaki da komai ba, suka nuna ba su wannan abin gaskiya ba za su iya ba. So mai girma babban kwamanda Ya yi la'akari da abubuwa da yawa na cewa shi a musulunci shari'a ake karewa, shari'an nan kuma ba a auren dole. Duk wani auren da za a yi sai an yarda da juna, an fahimci juna, an samu soyayya, inda auren nan so ake lasting. Mu kuma auren Hisba idan an yi shi mutuka raba. Da haka da aka samu wannan matsalar, mai girma babban kwamanda ya ce to shikenan, za a mai da su kotu, a ji mai kotu za ta ba da shawara na gaba, amma magana aure babu shi, tunda su kansu ba su gama yarjewa kansu ba, ba su gama fahimtar kansu ba, su gama yarda su zauna da kansu ba. Sannan kuma ga sabanin halittar da suke da ita, kowa ya gani. To kada a zo a yi auren da za a zo ana ta na sani, gwara ya auren da za a ce gwara da aka yi.
To yanzu dai abin dubawar shine idan batun ya sake koma gaban kotu, kotu za ta sake tabbatar da hukuncin da ta yi na cewar lallai hukumar Hisba ta ɗaura auren mai wushirya da 'yar guda, mai wushirya da 'yar guda a matsayin tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro, ko kuma za ta haƙura ta rabu da shi. Akwai batutuwa da dama da lallai za su iya faruwa idan batun ya sake komawa gaban kotu da irin hukuncin da kotu za ta yanke. A yanzu dai ba za a ce kai tsaye ga abin da kotu za ta iya faɗa ba a kai ba, ba za a iya cewa ga abin da kotu za ta yanke a kai ba, sai dai a jira bayani daga kotu idan an sake tattauna batun a mai da shi gaban kotu, kamar yadda hukumar Hisba ta ce za a mai da batun gaban kotu domin kotu ta sake dubawa ta ga abin da ya kamata. Za mu ci gaba da bibiyar wannan batu da sauran batutuwa da suka shafi al'amura na zamantakewar rayuwa, tarihi da al'adu, tattalin arziki, siyasa, nishaɗi da makamantansu. Kada dai a manta, wannan tasha idan haɗuwar farko ce, muna fatan za a yi mana subscribe kuma za a riƙa yi mana sharing da like na abubuwan da muke wallafawa domin samun su da zarar mun wallafa. Mun gode.